أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله واحد القهار، باعث رسول صلواته وسلامه عليهم أجمعين، ثم أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل المخلوقات سيدنا محمد وعلى آله حق قدره العظيم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya sake ba mu dama muka sake samun wani babban malami a wannan fili na fahimtar musulunci wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PNB TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Ni ne naku Sani bin Salih da nake shiryawa in gabatar da wannan shiri. Alhamdulillah, yanzu duk duniya ta tinkaro watan Ramadana ne, ana fara ƙirga kwanaki ne insha Allah ta'ala kafin a ce an shiga azumin watan Ramadana. Kuma maudu'in da za mu tattauna a kai kusan daga yanzu har zuwa ƙarshen azumi da malamanmu shine wannan al'amari na Ramadan. Ramadan yana ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci guda biyar, kuma wanda malamai suka ce dole ne a san da zaman shi, ulama bid darura, dole ne a san da zaman shi, wanda ba a musu akan maganar kasancewar shi ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci. Dalilin haka ne za mu tara hankalinmu gaba ɗaya a koma wannan batu na Ramadan. To alhamdulillah, wannan fili namu na fahimtar musulunci ya sami wani hamshakin malami wanda zai kasance tare da mu ya yi mana bayanai akan azumin watan Ramadana. Bakon namu a wannan fili shine shugaban ƙungiyar fitar Islam na ƙasa baki ɗaya, kuma babban limami na Madinati Yarwa, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Al-Arabi Ahmad Abdul Fati. Akan makalla, barka da kasancewa tare da
Barka da salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akan makalla, kamar yadda muka faɗa, yanzu hankali gaba ɗaya na duniya ya koma batun Ramadana. To shi wannan azumi, mu faro mene ma'anarsa tukunna.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a nahjahu wa walahum bi ihsan ila yawmiddin.
sallallahu alaihi wasallam,
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma بعد. To alhamdulillah, masu kallon mu, barka da wannan yini, kuma muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ara mana rayuwarmu har muka ga wannan lokaci. Nan da yawa daga cikin al'umma wanda an yi azumi da su bara, wani kuma sun koma ga Ubangiji.
Allahu akbar.
Da fata Allah ya karɓi ibadunsu, Zai gafarta musu, kuma da fata Allah ya karɓi namu, Kuma Allah ya nuna mana mun ga watan azumin lafiya.
Amin. Amin. Amin rabbal alamin.
To kamar da Malam Sani, Imam Sheikh Sani ya tambaya cewa me ma'anar Ramadan. To shi kalmar Ramadan a lugha sun ce tana ma'anan zafi ko raɗaɗi. Daga nan aka ɗauko ta a lugha.
Sun ce zafi ko raɗaɗi. To akwai akwai kuma da dama da suke cewa kalmar Ramadan ɗin nan na shi sha Ramadan, cewa Ramadan yana daga cikin sunayen Ubangiji, ko da yake ba hadisi ba nasi da ya zo akan haka. To amma da yawa mutane suna faɗan haka. To amma kalmar ita ainihin Ramadan ɗin ma'anarsa zafi da raɗaɗi, saboda sunayen watanni na Larabci wanda yake kamariya ne, to Larabawanci sun sa su ne akan wato akan yanayi kamar rabe, kaga ƙarshen lokaci ne na sanyi kuma kafin zafi ya shigo, shine suka ɗauki sunan Rabiul Awwal, Rabiul Sani suka sa. To shine shi kuma Ramadan suka ce saboda a can zamanin daɗi yakan zo ne lokacin zafi, lokacin tunda kasan Makka waje ne mai zafi kuma sahara ce, to kuma Ramadan ɗin sai yakan zo lokacin zafi, to shi ne sai suka sa masa Ramadan. Ko kuma a ainihin shi kalmar Ramadan ɗin suka ce saboda ainihin ko da lokacin sanyi ne ake yin sa, to saboda zafin azumin da mutum yake ji a cikin jikinsa da cikinsa, shi ne sai aka sa wa watan kansa Ramadan. Wannan shi ne abin da ya zo a cikin akwal na masu fassara kalmar Ramadan, kaɗan daga ciki na watan Ramadan ɗin kenan. To amma dai abin da aka fi ittifaki a kai cewa kalma ce wacce take mai daraja, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma al'umma da suka ittifaki aka ba wannan wata mai daraja bayan zuwan musulunci, saboda darajar watan aka ɗauki wannan suna aka bashi.
To akan makala shi kansa as fa shi azumi.
As-sawm yana ɗaukar ma'ana asalinsa kamewa, al-imsaku, kamewa. To aka ce za ka iya cewa kamar yadda ya zo a kisan Sayyida Maryam, fa in ma tariyanna min basharin fa qul inni nazartu lirrahmani sawma, na yi imsak anil kalam, na yi wa Ubangiji alƙawarin ba zan yi wani ɗan adam magana ba. So ainihin kalmar son ɗin ana nufin riƙewa, kamewa. To shi za ka ɗauki son ma'anansa kamewa daga barin ci da sha da jima'i, kuma daga aqwal alfahisha da qawlu zur da kadhib da sauransu. Saboda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yatruk al-qawl qawl az-zur wal amal bihi falaysa lillahi hajatu ala an yatruka akluhu wa sharabuhu.
Haka ne.
Wanda bai bar faɗan qawlu zur, kalma na maganar zur ba, ƙarya ba, ko kuma aiki da ƙarya ba, to Allah bai da buƙatar ya bar cinsa ko shansa, saboda azumin nashi ba shi da ma'ana. Ma'ana abin da ake nufi da azumi imsak na wani lokaci mu'ayyan aka ayyana a shari'a, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza.
Ma'anar istilahin kalmar ke.
Yawwa. To sannan ka kame bakinka, ka kame farajinka, ka kame cikinka, kuma aka ƙara da ka kame kallonka zuwa abin da Allah ya haramta. Don duk nan za su iya in mun abubuwan da suke ɓata azumi, za a bayani akan yiwuwa kallo ma ya ɓata maka azumi, ka kalli abin da zai ɓata ma azumi. To ma'anansa a bawa imsak, kamewa. Shar'an kuma an muftarat, kamewa daga duk abin da zai karya maka shi azumi, shine ma'anan saumi.
To aka maka lahu, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani sa mai girma yana cewa kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Wannan yana nuna cewa an wajabta wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azumi kamar yadda aka wajabta wa mutanen al'ummomin da suka gabace. Wato kenan shi azumi ba daga kan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka fara shi ba kenan.
Eh, haka ne.
To yana da tarihi akan makalla.
Eh, azumi al'umman nan da suka gabata duka an faranta musu. To amma yakan bambanta wajen adadi Kuma da watannin.
Na'am. Na'am.
Ba dukkan su ne aka faranta musu a watan Ramadan ba.
Na'am.
Al'ummar manzo Allah ita ce aka faranta mata a watan Ramadan saboda darajanta. Aka bata wannan falala saboda darajar Ramadan din.
Na'am. Na'am.
Allah ya keɓance al'ummar manzo Allah da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wasu zaka samu a Muharram ne, wa'ansu Safar ne, wa'ansu kwana 20 ne, wa'ansu kwana 30 ne, wa'ansu kwana 40 ne.
Na'am.
Ya dangana kan yadda shari'ar su take. Kasan shari'an ya bambanta akan lokacin da daga annabi zuwa annabi kuma manzo zuwa manzo, ba shari'un ɗaya ba ne.
Haka haka Allah ya ce da kullum ja'alna minhum shir'atan wa minhaja.
Manhaja.
Na'am.
So kuma shi azumin, in ka tuna, Annabi sallallahu alaihi ya zo ya samu mutanen Yahuda suna saumu Ashura, kamar yadda kuma ita ma sai da Aisha ta rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi ya samu Quraysh suna azumin Ashura a Makka, kuma shine azumin da yake yi kafin ma ya zo Madina da sauran musulmai.
Na'am. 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 Na'am.
To sannan daga baya ya zo Madina kuma ya samu Yahuda ma suna yi
Suna yin wannan azumin na Ashura.
Har ya tambaye su a wani waya cewa me yasa suke azumin Ashura, suka ce rana ne da Allah ya tsirar da su daga Fir'auna, su da Annabi Musa.
Na'am.
Sai ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, muka fi cancanta da Annabi Musa daga gare ku.
Na'am. Na'am.
Fasamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya azumin sa amara bi sawmi, kuma ya umarci musulmai da su yi azumi.
Na'am.
Wannan kafin farta azumin Ramadan ne duka.
Azumin wata Ramadan. Na'am. To alhamdulillah. To alhamdulillah, masu kallon mu na fata kuna bin mu tiryan tiryan, kuna jin bayani, gashi an ɗauko mana tarihi. To yanzu kuma za mu shiga cikin wato falalar da shi wannan watan azumi na Ramadana ya zo da shi, saboda shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an rubuta wani hadisi yana siffata Ramadana ya ce shahar ummati, wato shi ne watan al'ummata. To don haka akwai wata falala mai yawa kenan wacce ba a samunta a kowane lokaci sai a Ramadana. To yanzu za mu riƙe fahimci shi ko zai ɗan buɗa mana mu ji daga cikin irin wannan alkhairai da falaloli da Allah ya tara a cikin watan Ramadan.
To na farko dai shi watan Ramadan Allah ya keɓance shi da fadaloli da dama.
Na'am. Na'am.
Yana daga ciki Allah yana cewa fihi nuzulul Qur'an,
Na'am. Shahr Ramadan allazi
unzila fihi Qur'an. To kaga aka saukar da Qur'ani zuwa saman duniya a cikinsa.
Na'am.
Kaga wannan falala ne da ba wani watan da ya samu a cikin watanni ɗin nan 11 da suka saura.
Na'am. Na'am.
Sannan na biyu, wata ne da a cikinsa har ila yau akwai Lailatul Qadr.
Na'am.
Wata ne wanda a cikinsa akwai dare ɗaya wanda idan ka yi raka'a ɗaya za a baka ladan ibada na wata 1000.
Na'am.
Wata 1000 za a baka ladansa.
Na'am.
To ba wani watan da yake da wannan falalan sai watan Ramadan.
Na'am.
Kuma wata ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa Ramadan futihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna gabaki ɗayan su bakwai ko takwas.
Na'am. Na'am.
Idan an buɗe su kuma ya ce za a rufe ƙofofin wuta gaba.
Allahu akbar.
Ba a barin ƙofofin wuta a buɗe a watan Ramadan, za a rufe su.
Allahu akbar.
Kuma za a kama shaiɗanu duka a ɗaure su.
Allahu akbar.
To shi ne ma a nan kasan saboda wasu suna tambaya, to idan har ana ɗaure shaiɗanu kuma an ce shaiɗanu su suke sa mutane saɓo, to yaya ake samun mutane kuma suna saɓo a cikin watan Ramadan?
A cikin yawwa. Na'am.
Tun da gashi an ɗaure shaiɗanu. To abin da yake faruwa shine abu biyu ne.
Na'am.
Ɗaya, ai masu umarni da saɓon akwai su guda biyu.
Na'am.
Ɗaya nafsun insan tana nan,
Na'am. Nafsun ammaratun bisu kenan.
so tana nan ita ai ba a ɗaure ta ba.
Na'am.
Na'am.
Ba abin da yake ɗaure ta ɗin sai azumi.
Sai azumi. Na'am.
Idan baka yi azumin ba, to ita ai tana sake.
Na'am.
To sai ta umarce ka da saɓo.
Ya
Amma muddin ka yi azumi, to ba za ka yi saɓo ba, don shaidan yana ɗaure kuma nafsinka tana ɗaure.
Na'am.
Dama su biyu kuma suke umarni da saɓo.
Na'am.
An fahimta?
Ni yanzu na fahimta sosai.
Ka gane ko?
Na'am.
To idan ka yi azumi ka ɗaure nafsinka, to ba za ka yi saɓo ba wata azumi. In ba ka yi ba, to ita tana sake.
Na'am.
Wato Allah, annabi kuma bai ce ana ɗaure nafsu ba.
Na'am.
Shaidanu ya ce ana ɗaure.
Na'am. Ko shi yasa shi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sawmu junnatu.
Eh, saumu a falalan azumi za a yi maganar falalan azumi, ya ce shi ita azumin garkuwa ce minan nari, daga wuta.
Na'am.
Tana da falalanta da yawa, kamar kaga cewa Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisul kursi, Allah ya ce: kullu amal ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ujzi bihi.
Allahu akbar kabira.
Duk aikin dan adam nashi ne, ma'ana yana yi saboda kansa ne, kuma sakamakon abin yana koma gare shi ne, amma sai azumi shi nawa ne.
Na'am. In ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni ne kuma zan saka masa da shi.
Allahu akbar.
Saboda me yasa Allah ya yi idafan azumi zuwa gare shi? Saboda mai azumi, in dai azumi yake, to kaga ya tabbata mai tsoron Allah.
Na'am.
Dan zai iya shiga ɗakinsa ya kwanta, ya ci abincinsa, ya goge bakinsa, ya sha ruwa, ya fito ya ce wa mutane yana azumi. Ba wanda kuma zai ce ba ya yi, kuma ba wanda ya gansa sai Allah. To amma bai yi haka ba.
Allahu akbar.
Ya bar duk waɗannan abubuwa. To shi yasa Allah ya ce cewa duk wanda ya azumi to saboda shi yayi, inda ya yi azumi.
Na'am.
To shi yasa shi kuma ya ce to shi kuma shi ne zai saka masa da shi.
Allahu akbar. Wato shi azumi aka maka an cire shi daga fagen man ja'a bil hasani falahu ashru amsalha.
An sa an cire shi.
Na'am.
Ai yana cikin kaman hukuncinsa, kaman wato hukuncin salati ne ga annabi.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shi ba wanda ya san iyaka adadin ladan salati sai Allah.
Allahu akbar.
Don in ka ce in ka yi salati ɗaya Allah zai maka 10. To wa san iya adadin ladan salatin Allah?
Na Allah ƙwarai.
Ai ba lada ya ce ba, bai ce zan baka lada 10 ba, zai maka salati ya ce 10.
10.
Ka gane ko? Ba thawabu ba, a'a, zai maka salati 10.
A'a.
To wa san iyaka adadin ladan salati Allah?
Darajar salati ɗaya na Allah. Allahu akbar.
To shi yasa to azumi ma yana cikin wannan babu.
Na'am.
To saboda haka ba wanda ya san iyaka ladan azumi. To kaga shi yasa annabi ma ya ce a aljanna ko wata ƙofa da ake ci da ita Rayyan.
Na'am.
Ba wanda yake shiga ta wannan ƙofa sai masu azumi
Na'am.
a ranar lahira. Ko da musulmai za su shiga kowane ƙofa, amma ranar tashin kiyama duk an shiga za a ce in aina sa'imun,
Ranar sa'in hashi la ake
eh, aina sa'imun, ina masu azumi, sa ce to hada babukum, wannan ita ce ƙofar da za ku shiga ta shi.
Na'am. Allah ka sa azumi ya kai mu aljanna.
Amin.
Na'am.
To kuma shi falalan watan azumi, kaga an ce awwaluha maghfira,
Na'am.
farkonsa maghfira ne, gafara ne ga duk wanda ya azumi.
Na'am. Allahu akbar.
Tsakiyansa kuma rahama,
Na'am.
akhiruhu kuma ridwanu, yardan Ubangiji ne.
Allah. Allahu akbar.
Farkonsa maghfira, tsakiyansa rahama, ƙarshensa kuma yardan Allah.
Allahu akbar.
To duk wanda yake azumi wannan mataki uku nan zai same su kuma zai samu yardan Allah.
Allah ka samu dace.
To shi yasa falalansa ɗin yake da yawa da alherinsa. Kaga kamar yadda annabi yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Allahu akbar.
Wannan cikin sunan azumi. Duk wanda ya imani yayi azumi yana mai imani saboda Allah, yana mai neman lada a wajen Allah, Allah zai gafarta masa duk zunubansa da ya yi.
Na'am.
Sai dai in kuma ya zo ya sake,
Allahu akbar.
amma dai bai sake ba, wannan dai da ya na daɗin azumi da ya kankare shi, ya goge shi, babu shi.
Allahu akbar kabira. Na'am.
So shi yasa falalan azumi da yawa, kaga kowanne rana na watan azumi Allah yana itika, yana iyanta waɗanda suka cancanci su shiga wuta mutum 70,000, Allah zai iyanta su.
Allahu akbar.
Kowanne yini kaga Allah zai iyanta su. To babu a wani wata sai a watan Ramadan. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin falalan watan azumin Ramadan ɗin.
Muna jin malamai kuna cewa shi kanshi ma ayyukan da bayi suke yi, in mutum ya yi farilla a ninka lada, in yi sunna a bashi ladan farilla da sauran irin wannan.
Ƙwarai haka ne. A watan Ramadan duk kamar yadda idan ka yi sabo watan Ramadan ninka maka alhaki za a yi saɓanin wani wata. To haka kuma in ka yi aikin alheri komai a ƙanƙantarsa za a ninka maka lada ne, ba daidai yake da wani wata ba in ka yi, za a ninka maka lada ne. To falalansa da yawa na wajen ciyarwa ne, a tufatarwa ne, a abin nan ne, kalma tayyiba ne da sauransu.
Na'am.
To saboda haka watan Ramadan kulluhu khairun, dukkansa alheri ne daga farkonsa har ƙarshensa.
Na'am.
To kaga farkon dai ƙarshen kwanan Sha'aban, in an ce yau ne ƙarshen kwanan, a ranar za a rufe wuta, ba zancen wuta, ta an rufe ta.
Allahu akbar.
Shaidanu kuma duk an kama su an ɗaure, sai dai in kai ka saki nafsunka wanda take tare da kai, amma dai shaidanu Allah duk ya ɗaure su. To kuma yadda za ka ɗaure nafsunka Allah ya nuna maka shine wannan azumi ɗin sauransu, kamar yadda ya gaya wa samari shi annabi ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum ba'a falyatazawwaj wa in lam yastati fa alayhi bis-sawm fa inna bihi waj'un.
Na'am.
Yace ya ku jama'an samari, wanda yake da iko a cikinku, ba a ma'ana iko a nan na ciyarwa, na tufatantarwa, na ba wai sadaki kawai kamar da auren, kuma yake da lafiyar da zai biya buƙatar matar.
ɗaukan Na'am. Na'am.
Dan ko ba ka ɗauki ɗawainiya amma baka da lafiya, bai halitta ka yi aure ba.
Na'am.
To irin wannan sai ce amma wanda bai da wannan ne zai yi, ya yi azumi.
Na'am.
Azumin nan yana da raɗaɗin da yake hana sha'awa, wanda sha'awa ita take kai mutum ga saɓo.
Na'am.
To shi yasa shi azumi ɗin yake da alheri a da yawa a jikin mutum.
Na'am. Wannan ya kawo ni wata tambayar da take min ƙaiƙayi a raina kan makallau, cewa akwai wasu amfani da azumi yake da shi na ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren iktisadiyya, ɓangaren zamantakewan jama'a da sauransu.
A azumi kan ɓangaren lafiyan jikinka, likitoci duk sun ittifaki cewa in kana azumi za ka fi samun lafiya.
Na'am.
Kuma watan azumi kai kanka in ka gwada, in dai ka bi dokokin azumin, da akwai wani abin da mutanenmu suke yi wanda kuskure ne.
Na'am. Na'am.
In an ce mutum in ya yi azumi da magariba ko kuma bayan an sha ruwa, sai ka ga ya ci abinci, ya ci wannan, ya ci wancan, ya ci wancan, ya ci wancan, ya cika cikinsa, kuma ya zama ma ya hana shi na filolin dare, kuma ya faɗi ya kwanta yana bacci.
Na'am.
To kaga abin bai biya buƙatar da ake so.
Na'am.
To shi ana so in ka sha ruwan ka sha kaɗan,
Na'am.
yadda ba zai hana ka ƙiyamun laili ba, ba zai hana ka tashi ka yi nafilolinka na dare ba.
Na'am.
Amma in ka sha ruwan sanyi ya kashe maka jiki duka, kuma ka ci abinci mai maiƙo da sauransu, wannan duk ba shi ne hadafi na azumi.
Na'am.
Ana so mutum ya ci abinci kaɗan ne, ya yi irin cin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa nahnu qaumun la na'kul hatta naji' wa iza akalna la nashba.
Na'am.
Wannan ba ma a watan azumi ba fa, Ko da yaushe ba.
Wato a koda yaushe.
Mu jama'a ne da ba ma cin abinci sai mun ji yunwa.
Amma ba kana zaune mai tsire ya wuce ka ce kawo tsire, mai gauta ta wuce kawo gauta, mai yanu ya wuce ka ce kawo. Ba al'umman manzo Allah ba za ka ci abu ba kana jin Kuma in ka ci ba za ka ci har ka ƙoshi har ya zo mana.
sai buƙata ta taso.
Shi yasa suke cewa ka raba cikin ka kashi uku.
Na'am.
Sulusun li ta'am wa sulusun li sharab wa sulusun li tanaffus.
Na'am.
Kashi na farko saboda abincin, na biyu saboda numfashi, na uku saboda shan ruwa. Amma ba ka da na cin abincin da na ruwan duka hada sannan kuma ka zo ka ƙara ruwa.
a take da abinci, Subhanallah.
To kaga ba za a samu lafiyar da ake buƙata ba. To bayan wannan zancen lafiya da za ka samu, ko yanzu irin masu ciwon shuga ne za ka ga likitoci suna umurtar su da yin azumi. Da mutane da yawa aka ji ce a ka dinga abinci, balle mutane masu jiki za ka ga an ce su rage abinci kuma a gaya musu irin abin da za su ci. To da suna yin azumi tun da farko ba za su samu wannan matsalan ba.
Na'am.
Kuma in sun bi dokan azumi din, to shi ne da ba su samu wannan matsalan ba.
Na'am.
To iktisadiyan kuma da ijtimaiyan, misali iktisadiyan za ka samu watan azumi ana cinikayya da yawa.
Na'am.
Don annabi ya yi umurta da a ciyar a cikin watan azumi. So kaga za a samu hada-hadan ciniki yadda za a siya abinci a bawa miskinai, a bawa makota, a bawa yan uwa. To kaga kuɗi zai kewaya. So ijtimaiyan ma'ana mujtama zai zama yana motsi a wannan lokaci.
Na'am.
So ba za ka samu mutane, shi yasa yake cewa man aftara sa'iman falahu ajru sa'im, dan ya shajja ciyarwa.
Na'am.
Yace duk wanda ya ciyar da mai azumi, to yana da ladan mai azumi. In kofin ruwa ko fiya wata ka siya wannan ka ba mai azumi ya sha, ya yi buɗe baki da shi, ko kuma lokacin sahur ya sha, to kana da ladan azumin sa. Amma kuma ka siya shinkafa ko ka siya abin nan, dan ana son musulmi a tarbiyyar mu na musulunci ana so abin da ka ci ne ka ba wa ɗan uwanka musulmi.
Na'am.
Abin da zaka ci a gidanka shi zaka ba da shi.
Na'am.
Kamar yadda Allah yake cewa lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Na'am.
Ba wai abin da baka so ba ne zaka ba wa wani.
Na'am.
A'a, abin da kake so, abin da zaka ci shi ya kamata. In mutum mai yalwa ne, yana da yalwa, yana a gidansa, ya san 'ya'yansa zai da azumi zai yanka musu kaji, zai yanka musu rago, zai yanka musu saniya, to ya kamata ya siya kajin nan ko ya siya shanun nan ko ya siya tumakin nan ko awakin nan da shinkafa, ya sa a yi abinci a kai angoyin da na miskinai ne da talakawa da fakirai da ba za su iya siyan wannan abinci. Don irin wannan shi yake ɗauke bala'i a gari, yake ɗauke musiba a ƙasa, yake janye fitina a ƙasa gaba ɗaya.
Na'am. To insha Allah za mu zo mu yi magana akan wasu abubuwan da ya kamata a ce masu azumi suna yi. Yanzu insha Allah akan makala za mu je batu na wajibcin azumi. Kamar yadda ya zo cikin ƙaddamarwar ce malaman fiqh sun ce shi azumi dole ne a san da zaman shi. To kuma shi ma a cikin abubuwan da shi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya lissafo a cikin wannan mashahurin hadisin nasa na buniyal islamu ala khams. To ko malam ya ƙara mana bayani yaya matsayin wajibcin azumi yake?
To kamar yadda muka faɗa ɗazu, azumi dai kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa yake cewa a nan suratul Baqara din cewa wa allazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Cewa an faralta muku azumi kamar yadda aka faralta al'ummai da suke gabanku. To da wannan azumi ya zama wajibi akan al'umma. Shi azumi an faralta shi ne Akan al'ummar musulmi a shekara na biyu na hijira, shekara na 12 na hijira kenan bayan bi'isa, a watan Sha'aban, wanda yake daidai da shekara na 652 na miladiya. A wannan shekara aka faranta wa al'ummar musulmi azumi. To kamar yadda muka faɗa, Annabi ya kasance yana wancan azumi na Ashura kafin ya zo Madina, kuma ya zo Madina ya ci gaba da shi. Akwai riwayoyi da suka nuna cewa musulmi sun kasance suna yin azumi na kwanaki 3 a yamin biyu da sauransu kafin a faranta azumi, sannan aka zo aka faranta azumi. To lokacin da aka faranta azumi, an faranta shi akan marahil ne, kamar yadda aka haramta giya akan marahil. Ba lokaci ɗaya aka ce dole a yi, lokacin an faranta shi, to amma in ba za ka iya ba to sai ka yi ciyarwa. Farkon wajibcin azumi da aka wajabta shi, wanda ba zai iya ba sai kowane rana sai ya ciyar da miskini a madadin wannan azumin rana. Da haka aka soma, saboda Allah ka san yana bin mu bitadri saboda rahamarsa da wannan al'umma, baya kallafa masa abu lokaci ɗaya haka, saboda ya san ɗabi'ar ta bata saba ba, sai bi ta bitadrij har ta saba. Kamar yadda lokacin da Laraba sun saba da shan giya, da aka zo za a haramta aka bi su da tadrij, aka ce kar su sha giya in sun tashi sallah, su daina shan giya in sun tashi sallah. Daga baya aka zo aka ce musu su daina sha gabaki. To haka shi ma azumi aka faranta, aka ce to wanda ba zai iya ba ya ciyarwa. To da yawa suna ciyarwa saboda ba su saba da azumin ba, saboda raɗaɗinsa kuma da zafin weather na desert na Sahara na ƙasan Aradiyar Hijaz. To saboda haka sai suna ciyarwa. To amma daga baya da ayan wa anta sumu khairun lakum ta sauko, to shikenan sai ya zama dole su yi azumi. Kuma da aya na biyu wanda yake cewa faman shahida minkum shahra falyasumhu, to ya shafi ya nushin wancan ikhtiyar din da aka ba mutum zaɓi cewa ko yayi ko ya ciyarwa. Da wannan nasi sai ya zama wajibi kawai dai sai dai mutum ya yi azumi. To na biyu kuma a lokacin da aka farta ila yau akwai marhala cewa idan ka ɗauki azumi da safe, to sai aka zo lokacin shan ruwa, to sai baka sha ruwa ba, bacci ya ɗauke ka. Da bacci ya ɗauke ka, ka farka cikin dare, to ba za ka sha ba, ka ci komai ba kuma.
Sai ka ɗore
Sai ka ɗore ka ci gaba da azumi.
Allahu akbar.
Sai ka ci gaba da azumi har zuwa gobe da magariba kuma. Kuma ba za ka kusanci iyalinka ba a wannan daren da baki ɗaya. In dai ka yi bacci a tsakanin wannan lokaci, to ba kai ba kusantan iyalinka, ba cin abinci har wani dare. To amma waƙiya biyu sai suka auku. Akwai waƙiya na Qaisul Ansari da kuma waƙiya na Sayyidina Umar. Waƙiya na Qaisul Ansari ya yi ni da azumi. Da ya yi ni da azumi ya zo gida bayan shan ruwa ya tambayi iyalinsa, kina da wani abinci ki bani ci? Sai ta ce to gaskiya ba komai, amma bari in fita in je in nemo maka in kawo maka abincin saboda ka ci. To da ta fita kafin ta dawo sai bacci ya ɗauke shi. To ta zo da abincin amma ta same shi suna bacci. Ta ce kai gashi kuma bacci. Saboda haka sai ya zarce da azumi. To washe gari tsakiyar rana sai ya suma. To da ya suma aka je aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji wannan waƙiya ta farko. Sannan waƙiya ta Sayyidina Umar, shi kuma an sha ruwa sai ya zauna hira a wajen manzo Allah, bai dawo gida da wuri ba. To kafin ya dawo iyalinsa kuma ita sai bacci ya ɗauke ta. To da ya dawo sai ya nemi ya kusance sa, sai ta ce masa fa ta yi bacci, sai ce ƙarya take yi, ba gaskiya ba ne. Saboda haka sai ya kusance ta. To washe gari aka je aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Wannan waƙiyoyin guda biyu duka shikenan, sai kuma aya ta sauko da cewa an halitta wa musulmai an rafasu ila nisa'in da daddare.
Na'am. Na'am.
Allah ya riga ya san yadda kuke kuntata wa kanku, kuke matsa wa kanku.
Allahu akbar.
Wal'an uhilla lakum lailatu siyami rafasan ila nisa'i.
Na'am.
Sai Allah ya halitta musu kusancin iyalinsu, kuma ko ka bacci ka tashi zaka ci abinci. To ka ji marahil da na faranta azumin ya biyo.
Na'am. Na'am.
To sai ya zamana yanzu al'ana uhilla lakum hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, ma'ana min al-fajr.
Na'am.
To za ku iya cin abinci, wato kuma za ku iya kusantar iyalinku hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, shine al-fajr, min al-khayt al-aswad, daga dare har alfijir na farko ya fito.
Na'am. Na'am.
Ba alfijir na dan alfijir akwai yawa, akwai fajr kabir.
Fajr Sadiq.
To ana nufin fajr sadiq in ya fito, to shikenan sai ya mutum ya nisanci abinci, ya nisanci kuma iyalinsa, kuma ko da bai sahur ba aka yi alfijir ya fito, to wannan kam sai ya riƙe baki kuma.
Na'am. Na'am. To a kan makallawa, Allah saka da alheri. Na tabbata duk wanda ya biyo mu a cikin wannan shiri ya ƙaru da bayanai masu gamsarwa akan yadda azumi yake. To akan makallawa, ɗazu ka kawo mana ayar da ita ce ta jawo dalilin da ya sa azumin ya zama wajibi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa faman shahida minkum shahar falyasum. To a nan malamai sun kai sun kawo a wajen bayanan ya ake subuti na ainihin shahar Ramadan ɗin, ya za a yi a tabbatar da akuwar Ramadan.
To ma'anan kalmar shahida din na ai ba na gani ba ne ake nufi, na hudur ne.
Na'am. Na'am.
Ai fa man hadara, wanda ya halarci, ma'ana wa bullowar watan Ramadan, ba yana matafiyi ba, yana mai lafiya, yana zaune a garinsa, yana mai lafiya, yana musulmi, to shi ne ma'anan faman shahida.
Na'am. Na'am, wato man hadarahu hadar kenan.
Wanda hadarahul hadar wa hadara huɗu, ya zama shi yana nan, shi kansa ba matacce bai mutu ba, kuma yana da rai, yana zaune a garinsa, tunda matafiyi yana da ikhtiyar in ma yayi in ma ya ajiye ya biya daga baya, amma shi zai hudur ne hadar, ma'ana shi ne ma'anin man shahida.
Na'am. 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 Na'am.
Dan duk malamai suka ce idan in ka ɗauki ma'anan kalmar shuhud akan gani ne, to ashe makaho ba zai azumi.
Eh, ƙwarai da gaske. Wato kenan aka yi makala akwai waɗanda suke cewa su sai sun ga watan da idon su tukuna.
To ashe makafi ba za su yi azumi ba.
Na'am.
In an ɗauki wannan ma'anan ne, to ashe makaho shi san ba azumi a kansa ke.
Na'am. Na'am.
Ta ina zai ga wata shi?
Ƙwarai da gaske. Lallai wato wannan muhimmin batu ne da ya kamata a al'umma musulmi na Najeriya da waɗanda suke cewa su sai sun ga watan da idon.
Ba hujja akan wannan.
Na'am.
Ba hujja, ba wani malamin da ya faɗi haka, ba wani hadisi da ya nuna haka cewa sai ka gani, tunda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sa tarihi ya nuna cewa an sha zuwa a gaya masa an ga wata ya ɗauka, an sha zuwa a gaya masa an ga wata ya bari.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kai a matsayinka na waye za ka ce sai ka gani?
Na'am.
Shi manzo Allah kansa an gaya masa ya ɗauka, an gaya masa ya aji. To me yasa kai in an gaya maka ba za ka ɗauka ba, in an gaya maka kuma ba za ka bari ba?
Na'am.
Wani hujja ne? Kuma na biyu, shi makaho ta ya zai ga wata? Ko shi kenan makafi su ba azumi a kansu?
Babu kuma wani hadisin da ya ce an ɗauke mu makafi.
Babu.
Na'am.
Babu wanda aka ɗauke azumi sai tsoho, kamar zai zuwa cikin jawaban, sai mara lafiya, sai mace wacce take al'ada ko take biki da sauransu.
Na'am.
Akwai wanda za su biya a cikinsu, akwai kuma wanda ba za su biya ba, za su ciyarwa.
Na'am.
To wannan duka dai.
To duk za mu zo kan wannan bayani insha Allah. Amma a nan akwai wannan mashahurin hadisin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka rawaito yana cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi.
Wa aftiru, hadisin Abu Hurairah.
Na'am.
Wannan ka gani su ne li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ai ba ce wai kai ne sai ka gan shi ba.
Na'am.
In an gan shi ne an baka labari.
Na'am.
Ko kai ɗin ka gan shi ya zama wajibi a kanka.
Na'am.
Sai ka ɗauka. Amma in an gan shi an ba shi labari, an baka labari, ana ganin wata ne ta hanyoyi kamar haka.
Na'am.
In ma jama'a mai yawa su ga wata, su zo su faɗa wa hukuma wanda aka ɗora musu nauyin duba watan da kuma sanar da ganin watan.
Na'am.
A ƙasar da ba sarakuna na musulmai.
Na'am.
A ƙasar da sarakuna na musulmai kuma su zo su gaya wa su sarakunan musulunci ɗin cewa sun ga wata. In sarki ya yarda da mutum, in mutum ɗaya ne ma wanda an san shi, an san shi da gaskiya, an san shi da imani, an san shi da rashin ƙarya, to zai je ne gaya wa sarki, ma'ana zai je gaya dagaci ko kuma hakimi ko sarki. Sannan shi sarkin zai sa malamai su tambaye shi, masa tambayoyi ta yadda ya ga wata. In sun gamsu, shi kenan sai sarki ya sanar da cewa an ga wata.
Na'am.
Da sarki ya gamsu, to azumi ya zama wajibi akan kowa.
Na'am.
Ba ruwanka da bincike cewa sarki yana da gaskiya ko bai da gaskiya ko ya faɗi gaskiya, wani tsakanin shi da Allah ne.
Na'am.
Kamar misalin wannan fa, kamar kai ne kake da limami a masallaci.
Na'am.
Sai limamin nan ya zo ya wuce gaba ya muku sallah, amma ashe shi limamin nan bai da tsarki ko kuma bai alwala.
Na'am.
Ya kai ka sani? Amma kaga kai sallar ka tana nan.
Na'am.
Shi ne zai ɗauki nauyin abin da ya yi a wajen Allah akan ku.
Na'am.
Tun da shi ya yi ƙarya, shi ya zo ya sallah ba tsarki ya wuce gaba, Allah kai ba zai tambaye ka ba.
Na'am.
Shi zai tambaya. To saboda haka idan mutum ɗaya ne, amma idan jama'a ce mai yawa kamar yadda nassi ya nuna na mazahib gabaki ɗayan suka zo kamar mutum 10, 20, 30 suka ce sun ga wata. Misali a ce an ce an ga wata a Bauchi, an ga wata a Kaduna, an ga wata a Maiduguri, an ga wata a Sokoto, an ga wata a Lagos. To ya mutumin Lagos za su haɗa baki da mutumin Sokoto don su yi ƙarya?
Na'am.
Kaga ba zai yiwu ba, hankali ma ba zai karɓa. To wannan jama'a ce mutawafira, dole ne a karɓa, a yi kuma aiki da shi, a tashi da shi.
Na'am. Na'am.
To amma yanda na abin yake faruwa, idan kai ɗaya ne ka ga wata,
Na'am, yawa,
sai ka je ka gaya wa dagaci, dagaci bai gamsu da maganan ka, wai kai ka gaba, ko ka gaya limamin anguwanku ya kai ka gaban dagaci, dagaci ya kai ka gaban hakimi, hakimi ya kai ka gaba, aka ba faɗa duk dai ba su yarda da maganan ka ba. Mai shari'a ta ce akan wannan?
Na'am.
Shari'a abin da ta ce, kai ɗin za ka yi azumi, amma ko matarka ba za ka ce mata ta yi azumi.
Na'am. Na'am.
Ko ɗanka ba za ka ce masa ka ga wata ya ɗauki azumi.
Na'am.
Amma kai da ka tabbatar ka gani ɗin, to za ka ɗauki azumi. Amma sauran ko mutanen gidanka shari'a ba ta yadda su ɗauki azumi don kai ka gani.
ka ce musu Na'am. Wannan babban batu ne. To aka maka lahu, ga tsarin da aka nuna shari'a ta yarda da shi na bin mataki har a kai ga hukumomin da zaunannu aka yarda da su, su ne kamar mu a nan sarakunan mu har zuwa matakin sarkin musulmi, su ne suke ba da wannan sanarwa. To amma yanzu zamani ne na social media, sai wani in ya ga wata sai ya shiga social media ko Facebook ko wani wuri sai ya ce eh, shi ya ga wata.
Kuskure ne.
Na'am.
Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Shari'a san ba ta yadda don ka ga wata kai as a individual ka sanar ba.
Na'am.
Sai dai ka je ka ga hukuma.
Na'am.
A zamanin manzo Allah ba wani sahabi guda ɗaya da ya taɓa ganin wata ya je ya sanar wa mutane, sai dai a je a ga manzo Allah.
Na'am.
Sai a je a ga halifa.
Na'am.
Shi ya sanar.
Na'am.
In kuma ba a yadda da maganarsa ba, ba zai ce a don me yasa halifa bai yadda da magana na ba, saboda haka jama'a na ku ku ɗauki azumi, ko ƙabila na ku ku ɗauki azumi. Saboda wannan yana kawo rarraban kan musulmai.
Na'am.
Musulunci kuma haɗin kan musulman na a wajensa ya fi azumin da za ka yi kai da mutanen gidanka.
To aka maka lahu, akwai batun ba shi lokaci ana nuna min lokaci yayi, amma akwai wannan batun da nake so mu warware akan maganan ganin wata ɗin nan. Ko ma ɗauko wannan magana a shirinmu na gaba in Allah ya so.
To yana wajen ku ne wannan.
Ya masu kallon mu, na tabbata duk wanda ya biyo mu a cikin wannan shirin ya ƙaru da ilimi sosai akan yadda azumin watan Ramadana yake da tarihinsa da yadda aka faro shi ma tun kafin annabta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan zuwan annabta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ji malam ya gaya mana wani batu na cewa ga ma mataki-mataki da aka ɗauko aka kawo har wajibcin ya ganye gari gaba ɗaya. To a nan za mu dakata a wannan mako in Allah ya so, tun da Sheikh ya ba mu license, makon gobe ma Allah da za mu sake kasancewa tare da Sheikh a ci gaba da magana akan wannan batu na azumin watan Ramadan. A madadin shi fahimci Sheikh, ni naku Fani bin Salih da na shirya na gabatar da wannan shirin na fahimtar musulunci nake cewa ku kasance tare da mu a makon gobe. Wassalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن